Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya na RMC Hausa tare da ni Isa Sani Randawa. Amurka ta ware dala miliyan 50 domin tallafawa Najeriya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Daga cikin abubuwan da za a yi da kuɗaɗen har da horas da 'yan jarida da ƙungiyoyin fararen hula, baya ga taimakawa wajen samar da kayayyakin aiki domin tabbatar da ingantaccen zaɓe. Jakadan Amurka Mr. Will Steven shine ya sanar da tallafin a ranar Litinin a birnin Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a yayin wani taron horas da 'yan jarida wanda cibiyar horas da yada labarai ta yammacin Afirka WAMMA ta shirya. To a Najeriya dai, mayaƙan Boko Haram sun kashe wasu mata a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya bayan sun zarge su da maita tare da lashe kurwar 'ya'yan ɗaya daga cikin kwamandojin mayaƙan. A makon jiya ne Boko Haram ta tsare mata 40 a kusa da ƙauyen Gwoza bayan kwamandan yaƙi Ali Guyille ya ba da umarnin hakan jim kaɗan da mutuwar 'ya'yansa da ya ce mayin ne suka lashe kurwarsu, kamar yadda wata mata da ta tsira ta shaidawa manema labarai. Wata gobara da ta kama kamfanin 'yan China a jihar Ogun, kudu maso yammacin Najeriya. Mazauna garin sun shiga tashin hankali yayin da suke tsoron tsallar wutar zuwa wasu gidaje da gine-ginen da ke gefe. Harkokin kasuwanci dai sun burkice a ranar Litinin din a Ascon kusa da Ibafo akan titin Lagos zuwa Ibadan yayin da gobarar ta kama wani kamfanin 'yan China da ke yankin. To kuna sauraron labaran duniya ne daga nan RMC Hausa tare da ni Isa Sani Randawa. Kafin shirin ya ci gaba, za mu leƙa sashen mu na ɗaukar saƙonni. Kada ku manta kuna da damar tallata hajojinku ko kuma ba mu aikin haɗa muku tallar. Domin hudar kasuwanci sai ku tuntuɓe mu a manhajar WhatsApp a kan lambar waya 08032176520 ko kuma ku kira mu kai tsaye. Yanzu bari mu karɓi wannan saƙo.
Mata za mu je tun da suke zamani.
Jama'a, albishirinku da kun ji gangami to da labari. Shahararren kamfanin nan da suka kware a kasuwancin ba da sarin data don masu amfani da yanar gizo, Matapop, suna sai da katin waya akan sari, TV subscription da kuma biyan kuɗin NEPA a cikin sauƙi. Matapop suna ba da sarin data ta dukkanin network ɗin da kuke buƙata. Kai tsaye sai ku shiga adireshin suna yanar gizo www.matapop.com.ng ko kuma www.matapop.org don buga kasuwanci a nan take. Bugu da ƙari, Matapop muna haɗa website kala-kala, kama daga e-commerce website, school management website, blog da dai sauransu. Matapop muna haɗa application ko kuma maida maku website ɗinku zuwa application. Matapop muna yin logo, flyer, template da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. Ga masu buƙatar haɗa hudar kasuwanci da mu sai ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 08031195646 ko kuma 08129156092. Mu haɗu da ku a Matapop don bunƙasa kasuwancin ku a zamanance.
Kamfanin yanar gizo, ayyukan ku muna gani.
Lale marhaba da zuwa AA Moda Gallery Katsina ga duniyar morewa.
Albishirin ku da iyayen amarya, shahararren kamfanin nan da kuka sani AA Moda Gallery, waɗanda suka ƙware wajen kawo muku kaya masu nagarta. A yau ma sun kawo muku falla-fallan gadajen zamani na ƙawata ɗakunan amaran gata da kuma uwar gida 'yar kwalisa. Ku zo ku gani da idanunku. AA Moda Gallery suna da kujeru da gadaje na alfarma irin na cancara kwalliyar ɗakunan amaran da suka amsa sunansu, wardrobe, durowar gayu da hamshakan gadajen da babu kamar su a kyau da nagarta. Duk dai ga sunan burjik a AA Moda Gallery. Suna nan a titin IBB Way kafin ka isa masallacin Juma'a na Sarki a nan Katsina, daga tsallaken yamma suna kallon gabas. AA Moda Gallery, sai kun zo.
Lale marhaba da zuwa AA Moda Gallery Katsina ga duniyar morewa.
AM muka yi fataya Katsina na gabatan karsu. Fanni na harkar taya su suka santa tayar mota. Wani balance ne a layi man AM muka yi farzamu. Magana ta canjin taya ko sabuwa ce wannan. Gyara na taya idan kuna so an kure zamani. AM muka yi su suka san aikinsu shine aiki. Aluminium rim har da na ƙarfe ga su tari-tari. Taya kala da kala ta mota duk akwai ta a nan ma.
Don kamfanin AM Makaifar sun kware bisa aiki kuma sun shahara garin Katsina, ai na gabata mukar su. AM Mukaifar taya, ko da kuɗin ku sai da rabon ku. Ku fito mu je customers, jin daɗin ku shine namu.
Hedkwatar tsaro a Najeriya ta saka tukwicin naira miliyan 5 ga duk wanda ya taimaka aka cafke 'yan ta'adda. Hedkwatar tsaron ta Najeriya ta wallafa sunaye tare da kamannin wasu kwamandojin 'yan ta'addar da suka addabi arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma da tsakiyar arewacin Najeriya. Shalkwatar tsaron ƙasar ya ce zai ba da tukwicin naira miliyan 5 ga duk wani ɗan Najeriya da ke da bayanai kan yadda za a iya cafke 'yan ta'addar. Yana mai buƙatar 'yan ƙasar da su tuntuɓe shi a lambar waya kamar haka: 09135904467. To da wannan kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. A madadin abokan aiki na RMC Hausa da suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku. Sunana Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya.